Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, hutubar mu a wannan matsaya mai albarka tunatarwa akan wasu matsaloli wanda suke faruwa yau da gobe. Maudu'in hutuba shine wasu hanyoyi ake bi domin gyara alaƙa ta zamantakewa idan ta samu matsala. ‘Yan uwa masu daraja, aure ibada ne, aure addini ne. Da yawa daga cikin bayin Allah a yau ba su ɗauki aure a matsayin ibada ba, wanda za ga ba abin da yake shan wahala a hannunmu a yau sama da zamantakewa aure. Yau da za ka samu malamin addini, idan ka tambaye shi wasu irin tambayoyi ne a cikin al'umma suka yawaita, wanda ko da yaushe su ake maimaitawa, wala babu kamar tambayoyi akan mai zamantakewa aure. Jama'a, auren nan addini ne kuma Allah ne shar'anta shi. To sai dai matsalolin da muke fuskanta a cikin wannan zamantakewa ta aure sai ya kai zuwa ga a yau da yawa suna fahimtar aure kanshi matsala ne. Yau akwai wanda da yawa a kawunansu daga an ce a zo a yi aure, an ce a zo a samu matsala. Alhali ɗan uwa, ka sani yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sallah, azumi, zakka, sannan ya karantar da yanda ake yin su, to haka ibada ta aure, wala babu wani abun da ya cancanta face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi. Duk abin da zai wakana a zamantakewa aure akwai halli, akwai maganin shi a cikin shari'ar musulunci. Sai dai rashin sanin haka ya kai mu zuwa gami a yau auratayya da yawa tana lalacewa saboda rashin sanin addini. Yau da za a yi aure 100, 'yan uwa, ala kan shekara ta dawo, ko rantsuwa kai bakka kafara, aure 80 ya lalace. Wannan 20 inda ya saura ma la'alla ka ji ana ta fama da matsaloli, haka za a riki. Me yasa? Saboda muna aure ne ba mu san meye aure ba. Jama'a, a cikin wannan al'umma akwai wanda zai ce maka na ga ana aure, shi yasa ni ma zan yi aure. Wannan ko ba karaman matsala ba ce, yan uwa. Mun yi hutuba, wannan kusan hutuba ce ta uku akan wannan mambarin, yan uwa, akan mi zamantakewa aure. Wallahi da yawa daga cikin musulmai ba su san me yasa addini ya ce ayi aure ba. Wani ma a tunanin shi sha'awa. Jama'a, mutumin da gurin shi yayi aure saboda me? Ya biya buƙata ta sha'awa. Wallahi babu mai kuskure a cikin al'umma kamar wannan mutumin. Ba a yin aure don a biya buƙata ta sha'awa kawai. Rayuwar tsawo gare ta, yan uwa, sannan matsalolin suna da yawa. Ana aure saboda a gyara rayuwa, ana aure a samu nutsuwa, a samu 'ya'ya nagari. Sannan ka tabbatar da wata al'umma yau ko bayan ranka, wannan al'umma za ka yi alfahari da ita. Manzo Allah ne ke cewa gobe kiyama mutum zai tashi gaban Allah sai ga lada masu yawa. Ya ce, ya rabbi wa anna li haza, ya Ubangiji, ni kuma ina na samu wannan ladan? A ce ai dalilin addu'o'in da ɗiyanka suke yi maka. Ɗiyanka bayan mutuwarka sun yi aikin alkhairi, sun yi abun da ya kamata, suna maka istighfari. Dalilin wannan abun ne aka tara maka lada mai yawa. To yau ka zo ka ga mutanenmu da yawa suna aure, ba su ma san me yasa ake yin aure ba. Sai na ba da misali a wata huɗu ba ta uwa, mutumin da zai ce maka na ga ana aure, ni ma shi yasa zan yi. Wannan bai ɗara ɗan siyasar da aka tambaya ba. Wani lokaci ɗan jarida ya tambaye ɗan siyasa, me yasa kake so ka ajiye takarar shugaban ƙasa? Ya ce wai dalili saboda wanda suka ajiye takarai na ga ba su hini ba. Kaga ba wani manhaji, yan uwa, ba tsari, bai san me yasa ya ajiye wannan takarar ba. To da yawa daga cikin mu a haka suke aure a yau. Dole ku a samu matsala, dole a samu mi tarka tarka, dole al'umman nan ta shiga cikin larura, yan uwa, saboda wasu bayan Allah ake kawo su duniya, amma sai a daina kula da su. Mutum ne ya mai da aure ba komi ba, ya zo ya aura ya aihi ɗiya biyu ya saki, ya aura ya aihi ɗiya biyu ya saki.
Ƙarshe za a wayi gari wannan ɗiyan ba su san ɗanɗanon iyayensu ba. Ka cutar da su, ɗan uwa musulmi. Matar da take tunanin yau in ne aure aka taɓa ni sai rabu da wannan gidan in je wani gida, ta yi ɗiya biyu a nan, ɗiya uku a nan, ɗiya biyar a nan. Ƙarshe wannan 'ya'ya da za ta tattara, 'ya'yan za su tashi ba su san amfanin iyaye ba, ba su san ɗanɗanon mahaifiya ba, saboda ba su tashi suka ga mahaifiyarsu ba a tare da su. Kaga kin cuci wannan ɗiya naki, sannan a gobe kiyama sai an muku shari'a akan haka. 'Yan uwa musulmi, lalle sabubban da suke sawa ana samun matsala a zamantakewa aure sabubba ne wanda suna da yawa. Na daga ciki, ba ma ɗaukan aure a matsayin ibada. Yanzu Allah ne ya ce duk wanda ya aure, nauyi da kake ɗauka. Shi yasa Allah ya ce kai ne jagora, da ci da sha da haya da ruwa da magani, wala duka ibada ce kake, kuma lada ake baka. Jama'a, wanda yake da wannan tunani, mi zai tada mishi hankali? Haka Allah ya faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sai ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne masu gida, inji Allah. Kai ne jagora, kai ne shugaba, kai ne wakili. Duk wata larura ta gidanka kai za a zo a matsayi. Allah ce saboda ɗaukan ɗawainiya, wahala da kake yi, saboda dukiyarka da kake zubawa, wani zai ƙarar da rayuwar shi jama'a, duk hidimar shi ga iyalan shi ne. Wala ba ka yi asara ba in dai dan Allah ka yi, sannan ka jirayi sakamako akan haka. To ba na labarin mutumin da bai san aure ibada ba ne. Duk lokacin da aka samu matsala zai ɗaga baki ya zagi matai, ina wahala ba kwa gani, ya ci mutuncinta. Haka rayuwar mu take a yau jama'a. Ba ni labarin da matar da bata san aure ibada ba ne, kaga ana rigima da mata da miji wa jama'a, ba wanda ta rena a rayuwa banda wannan mai gidan nata. Shi kuma shine sirrin rayuwarta, shine alfarmarta. Ita ba kowa bace sai dalilin wa wannan mai gida nata, amma ba ta ɗaukan shi da kima. Shi take zagi, shi za ta ci mutuncin shi, shine za ta ɗauka ba kowa a cikin al'umma ba. Jama'a, irin wannan al'umma a irin ta ce muke mu'ayasha. Kaga ko dole a samu matsala. Na daga ciki, da yawa daga cikin bayin Allah ba san waye wace ce mace ba. Jama'a, manzo Allah ne yake lallashin mu, yace almar'atu khuliqat min dhil'in. Mace da kake gani wata halitta ce wadda aka halitta da kashin haƙarƙari, inji Annabi Muhammad. Kashin haƙarƙari, kaga ko kashin haƙarƙari a lankwashe yake. Manzo Allah ya ce haƙuri za ka yi da ita hakan, in istamta'ta biha istamti' biha wa biha iwaj. In za ka rayu da mace wa, manzo Allah ya ce ka rayu da ita tare da lankwasar ta, haka take. Fa in zahabta tuqimuha, in ka ce ni sai na meke mace, tukassiruha, Annabi ya ce zaka karya ta. Wa kasruha talaquha, yace me karya mace shine saki. Yace ni ba zan iya zama da ita ba, ka sake ta. Wanda zaka auro irin halinta gare ta, la'alla mafi muni gare ta. Ka aura ka saki, ka aura ka saki, ƙarshe a lokacin da za ka yi nadama, lokacin da ka manyanta, ba ka san me hikima aure ba, ka tattara 'ya'ya a duniya ba su san amfaninka ba. Allah, akwai lokacin da he ka zubar da hawaye da idanka, saboda a lokacin da kake da dama ka yi amfani da wannan damar ka walakanta ɗiyan wasu, to sai ka jira ya kai ma ya mako maka za ta ƙare. Jama'a, ba a aure don a saki, ko ka ce wai in ta taɓa ni shikenan, ni ba a mini kaza. A'a, shi yasa ake so ka riƙa zuwa wurin sauraron wa'azi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad jama'a, an samu irin wannan matsaloli a gidan shi, wanda Allah ya hiso duk duniya. Ga aya a Qur'ani kana karantawa, Allah ce asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Wannan annabi ne aka taba wa jama'a, mata ne suka taba annabi, Allah ya turo da wannan aya. Allah ce wallahi ko ku zamna dan, ko kuma mu masanya ma annabi matan da suka hiku inganci, imani, addini. Annabi jama'a. To haka mace take, ka fahimci wace ce mace. Kar ka taba ɗaukan wai hankalinka Zai zama to ɗaya da irin na mace. Ka bi ta a hankali. Manzo Allah ya ce ku tausaya musu. Jama'a, halittar da ka ciro daga gidansu ka mero ta wani gida, ka hana ta huta, a ƙarƙashin ka take, komai sai da izininka. Kai ne babanta, kai ne wanta, kai ne abokin hirarta. Me yasa za mu musu mummunan mu'amala? Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku kyautata musu waɗannan bayan Allah, ba su da kowa sai ku, kar ku ci mutuncinsu. Amma yau kaga mutum yana ɗaga baki yana zagin matashi, zagi a gaban ɗiyanta, ya ci mutuncinta, ya walakance ta, daga an yi abu na kuskure ya kore ta. A daidai wani lokacin kuma yana da ɗiya fa, wai so yake a riƙe ɗiyan shi da daraja. Mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, ‘yan uwa. Dalilin waɗannan bayin Allah mata, wala in bu mu yi hankali ba za mu iya shiga jahannama, ‘yan uwa. Allah ka shirye mu gabaki ɗaya. Na daga cikin sabubba Allah ihtimamu likila tarafai. Akwai da yawa zaka ga ba su ba mace muhimmanci ba. Mace za ga ba su ba ta muhimmanci ba. Wani yana ganin mace ba komai ba ne, alhali ita ce rayuwarka. Jama'a, in bu mu yi hankali ba, matan nan za su ɓata mana rayuwa. Shi yasa lokacin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana so ya cimma wata manuwa tare da Annabi. Jama'a, Allah ya zaɓa mishi mata ingantattu na gari. Wani lokaci an samu matsala, Allah ya ce Annabi, ce ma matanka in kuɗi suke so su zo mu ba su dukiya, kowace ta kama hanyar gabanta. An zo ne a yi rayuwa ta addini. Mace za ta taimaka maka wajen cimma guri. In matan nan ba ta kirki ba cewa wala duk gudunmuwarka da wahalhalinka, sai ga a ƙarshe ka sha wahala. Lokaci guda za ka gano ashe kai rayuwarka ba ta da amfani, saboda baka samu mace ta kirki ba. Allah ce ya ku matan Annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ba haɗe kuke da sauran mata ba. Allah ce in kuɗi suke so, Annabi zo ba su kuɗi, kowace ta kama gabanta. Amma da yake Allah maɗaukakin sarki ake so, da'awa addini ake so a yada, Allah ce mun zaɓa maka mata nagari wanda za su taimaka maka wajen cimma manufa, wajen samun ‘ya'ya nagari, wajen rayuwarka ta yi albarka. Jama'a, Annabi Nuhu, malamai suna ba da misalin annabin da ya shekara 950 yana wa'azi, shekara 1000 ba 50 yana wa'azi. Amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani da shi. Malamai suka ce miye sirri? Matar shi ba mutum ne ya kirki ba ce, matar shi kafura ce, bata taimaka mishi ba, bata ba da gudunmuwa ba wajen me ya yada addini. Ashe dan uwa, idan kana so rayuwarka ta yi kyau, dole ka samu mace mai addini, mace ta gari. Nawa daga cikin bayin Allah kaga sun rayu, an kyautata musu rayuwa, amma a ƙarshe jama'a, saboda sun samu wata mace ba ta gari ba, sai ga rayuwar gabaki ɗaya ta ɓaci. Ya Allah ka shirye mu. Ka himmanta da matarka, ka riƙe ta da daraja. Na daga ciki abin da yake kawo matsaloli a yau, za ga galibi idan aka samu matsala a zamantakewar aure, sai ga iyaye suna shiga. Me yasa addini ya hana mu kai sirrin ma'aurata zuwa ga gidaje? Jama'a, hatta da yaji da muke gani a yau na al'ada ba addini ba ne. An samu matsala, wai mace ta tattara kayanta ta tafi gidansu, ta yi yaji. Amma suna soyayya, yana son ta, tana son shi. Ɗan kuskuren da bai kai ya kawo ba, ta je gida, uwayen sun riƙe abin a zuciya. Gobe ta je gida, jibi ta je gida. Wani lokaci ko da suna son kansu, yan uwa, haka iyayen nan za su yi tsaye akan me? Sai an lalata auren. Dole mu riƙe sirrinmu tsakaninmu da matanmu, yan uwa. Dole matar aure ta riƙe sirrinta. Ba a so ki zamanto mai tarwatu, duk matsala da ta same ki kin je gidanku. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo matsala ta zamantakewa a yau. Na daga ciki, da yawa daga cikin bayin Allah ba sa sabka daga haƙƙinsu. A ni namiji ne, dole ne a mun kaza da kaza da kaza. Ka yi haƙuri. Manzo Allah ya ce la yafruku mu'minun mu'minatan. Kar ka kyamaci matarka wai 100 saman 100. Matan nan ba mala'ika ba ce fa. Kar ka tsane ta saboda ta ki maka wasu ababe wanda la'alla ba wajibi ba ne. Ka yi haƙuri, ɗan adam ce jama'a. Shi ma namiji haka, namijin nan ba mala'ika ba ne. Jama'a, aka ce a zo a zamna, to dole a samu saɓani. Zo mu zamna, zo mu saɓa.
Suka ce tsakanin halshe da haƙori ma ana samun saɓani. To yau ku da za ku zamna, idan ba ku yi ƙoƙarin ku fahimci juna ba, ka sabka akan wasu matsayi naka, ka yi haƙuri. Ke ma mata, ba komai za ki ce ba wai dole dole. A haka nan ne za a iya rayuwa ingantatta, rayuwa ta addini. Jama'a, kullum in na zo akan irin wannan maudu'i ina ba da misali. Yau ka duba iyaye a da, sai ga mutum ya rayu a gidansu jama'a, har ya girma ya yi aure, bai taɓa ganin iyayen shi ba sun yi rigima da mahaifiyar shi da mahaifin shi. Amma ba dan babu matsala ba ne jama'a. Na da suna riƙewa, suna kulawa, za su yi rigimarsu amma ba tare da idanun yara ba. Amma yau duba muka ga yadda irin matsalolinmu. Wallahi akwai mutumin da a waje, a unguwa jama'a, a titi zai riƙa ba matar shi kashi. Da yan unguwa sun shaida haka. Kaga wannan tozarci ne da walakanci, yan uwa. Ya Allah ka shirye mu. Yan uwa masu daraja, lalle addinin Musulunci ya karantar da mu idan aka samu matsala wasu hanyoyi ake bi. Jama'a, addini bai bar ba komai ha, komai Allah ya yi bayanin shi. Abu na farko, duk matar da aka samu bore ko matsala, sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Matan da kuke samun matsala tare da su, an yi an yi abubuwan sun gagara, sai Allah ya ba da matakai guda uku, wanda wallahi in ka gwada waɗannan matakai kuma in Allah yarda zaka ci nasara. Allah ne ya faɗa, ya ce fa'izuhunna, ku riƙa musu wa'azi, ku riƙa yi musu wa'azi. Ka jayo aya, ka jayo hadisi, in baka iya ba kai ta makaranta. Jama'a, matan nan sai da wa'azi wa, ba ho ƙarhinka ba ne da dabararka. Wanda zai ce maka wai ni na isa, to amma huta kake da sayo sai dare ka dawo gida. Sannan waɗannan mata da kake gani, wallahi Allah ne kawai zai iya lankwasa maka su, ba ƙarhinka ba ne. Yanzu ai labarin Annabi na baka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ko ku zamna ɗan ko kuma mi, har akwai inda Allah ya ce Allah da mala'iku wa salihul mu'mini da duk wani mutumin kirki yana bayan Annabi. Jama'a, akan mata fa. To dan me za mu tada hankali a yau? Kaji mutum yana ta zabure zabure, ni kaza. Kullum ayi ta samun matsala jama'a, kullum ana rigima. Yau ka je gidan alƙalai ka ji irin shari'ar da ake yi. Jama'a, akwai matsalar da bata kai ta kawo ba wanda za a iya daidaitawa, a yi haƙuri, a duba 'ya'ya, a duba makomarsu. Amma duka haka za a shahi. Yau an waye gari har muna tunanin aure, yin aure matsala ne, alhali mu ne masu matsalai. Ya Allah ka shirye mu. Allah ce ku musu wa'azi. Matar da ta ƙi zama ɗan, an yi an yi, ta ce fa'izuhunna. Kaji mataki na farko wanda Ubangiji ya faɗa. In abin ya gagara, ya ce wahjuruhunna fil madaji. Je ka mataki na biyu. An yi wa'azin, an yi wa'azin, abin ya gagara, Allah ce ku ƙaurace musu a wurin kwanciya. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tahjuru illa fil bait. Kar ka ƙaurace ma matarka sai a cikin gida. Wurin kwanciya ne, ba za ku kwanta tare ba, babu zancen biyan bukatu na aure. Saboda me? Abin da take yi ba ta kyautawa. Jama'a, akwai matar da in aka mata haka shikenan za a daidaita. Akwai matar da in aka mata wa'azi shikenan an kare. Wannan Allah da ya halicce mu ne ya faɗa haka. Sai ta yin abin ya gagara, wadribuhunna, ku kai mataki na uku, wanda shine malamai suka ce sai in an yi na farko ya gagara, an yi na biyu ya gagara, sai a je zuwa ga mataki na uku, shine a je zuwa ga bugo. Wannan kuma Allah ne ya faɗa wadribuhunna. Manzo Allah sai ya fasarta mana wani irin bugu, ya ce darban ghaira mubarrihin. Karka mata bugo wanda zaka ji mata ciwo, amma ka yarda da cewa bugon nan yana kawo gudunmuwa, saboda Allah da ya halicce mu ne ya faɗa haka. Jama'a, yau bugon nan ba ƙarami ba, ko mace har babba a shari'ar Musulunci in yayi laihi an shar'anta a bashi kaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidun minhuma mi'ata jalda. Allah ce mai zina, namiji ko mace, ana kama sun ana shari'ar Musulunci, Allah ce ku musu bulala. Rishin bugon nan jama'a a yau ka duba inda ya kai mu. Ba a bugon yara ƙanana a makarantun boko haka kawai, irin wannan ƙungiyoyin na duniya, a babu zancen bugo. Ai namijin da zai bugi matar shi ya tauye haƙƙi. Ai yara da ake koya musu karatu a makaranta ba a dukansu. Yau duk malamin makaranta ya san illa da ake fama da ita. Ga yaran nan jama'a, har neman kashe malami suke.
Akwai yaron da zai ɗauki makami ya bugi mushan shi saboda an cire bugu, châtiment corporel, an cire shi a cikin mi harkar boko. To wannan bugun addini ba wai mace ko yaro ba, har babba addinin Musulunci ya shar'anta a buge shi in yayi laifi, saboda wannan shi zai ba shi dama ya gyara. Allah ce fa in ata'nakum, amma in suka muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, ko rabu da su. Matar da aka mata nasiha in ta gyara shikenan. Matar da aka mata aka kaurace mata wurin kwanciya in ta gyara shikenan. Matar da aka buge ta ba bugo na cutarwa ba, in ta gyara shikenan. Amma za ka samu wani namiji da jini ne jama'a, ni za a ma kaza, duk inda ya je zamna ya riƙa tona ma matar shi asiri. Wannan bai da kyau jama'a. Allah ce inna Allah kana aliyan kabira, lalle Allah shine maɗaukaki. In kana jin kai mai gida ne wa, ai Allah sama da kai yake. Allah ka shirye mu. Mu dawo ɓangaren namiji yan uwa, mai addinin Musulunci ya karantar ga matar da ta yi ta yi mijin ya ƙi ya zamna ɗan su fahimci juna. Shi ma Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, matar da take tsoron bore, matsaloli tare da mijinta, aw iradan, ko kuma mutumin da ya ki zamnawa su fahimci juna, sai Allah ce fala junaha alaihima. Shi namiji ba bulala ake mishi ba, ba kaurace mishi ake ba, ai mai gida ne. Wannan ina baka labarin abin da Allah ya faɗa ne. Sai ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, ba laihi ita matan nan ta ajiye kanta ta nemi sulhu. Saboda wani namijin wa jama'a in ya kahe akan abu, wala ba wanda isa ya canza shi. Shi yake da dukiya, shi ne mai gida, ya ga damar ya auri wata. Addini ya ba shi damar ko sauye ne jama'a, har sauya mata ana yi. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, haka Allah ya faɗa. Namiji in ya gani ya cika mata guda huɗu, yana da dama, Allah ya ba shi damar ya sauya ya auri wata. Sannan mata nawa zai aura? Huɗu. To sai Allah ce ke mace ba a hankali, in namijin ya gagara ku fahimci juna, sai ce fala junaha alaihima an yusliha, ba laihi ki nemi sulhu, ki ba a hankali. To dan Allah ƴan uwa, yau mata a cikin wannan al'ummar tamu haka suke? Kowa ya san ba haka ba suke. Akwai matar da za ta zagi mijin, ta walakance shi, ta tahi gidansu, wai ta a tunaninta wannan shine sulhu. Mata nawa suke yaji a cikin al'ummar mu? Yaji ba addini ba ne, ba miji ya baki izini ki huta ba. Wallahi akwai matar da za ta yi wata 3 jama'a, wata 3, kuma ba sakinta aka yi ba. Allah ya ce su nemi sulhu a zamna lahiya, wasulhu khair. Allah ya ce shi dai neman sulhun nan shi ne alheri. Wannan mata ake faɗa ma haka, ki nemi sulhu, rigima ba taki bace, ke ce ƙasa. Sannan wannan namijin shi yake ɗaukar ɗawaini yake. Allah ce wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ya ku bayin Allah ma'aurata, in kuka kyautata kuka ji tsoron Allah, ai Allah yana da masaniya akan duk abin da yake wakana. Shi dai ba a so ka zalunci matarka, ke ma ba a so ki zalunci mijinki. Jama'a, idan aka yi waɗannan ababe gabaki ɗaya abin ya ƙiya, sai mu je mataki na biyu. Allah ce wa in khiftum shiqaqa bainihima. Yanzu an yi wannan matakaiya, abubuwa sun gagara, shaidan ya shiga da miyagun abokanai, auren ya ki zama lahiya. Allah ce in kuna tsoron saɓani da rabuwa, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a tura gidaje. Kai ka je ka nemo wakilinka, saboda ba kai ka je ka nemo auren ba, kana da wakili. Ita ma wannan mata ba kai tsaye aka je wajen babanta ba, akwai wakili. Allah ce a je a nemo wakilai su zo su shiga. Barka ji abin da Allah ya faɗa, ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ce in dai suna son sulhu, wallahi Allah zai daidaita tsakaninsu. Wato latijawa su shiga jama'a, ba a ƙyale aure yayi ta gararan ba, ba alkhairi ba ne. Yau aure ɗaya in ya lalace jama'a, al'umma ta shiga uku ha, saboda ya makomar ɗiyan suke karewa. ‘Ya'ya ne ake aihuwarsa a zubar da su a cikin unguwa, kaga sun shiga shaye-shaye, sace-sace. Jama'a, sakin aure ba alkhairi ba ne, illa ce babba a cikin al'umma. Allah ya ce in dai suna son su shirya, in suna son sulhu, yuwaffiqillahu bainahuma.
Allah zai daidaita tsakankaninsu. Ashe idan waɗannan abubuwa suka gagara, sai a je a nemo latijawa. To amma jama'a, akwai auren da fa daga an samu matsala kawai sai ka ji ka gidan alƙali. Wala haka muke a yau. Mata kawai daga gidanka fa sai gidan alƙali, an kai ƙaranka. Ba haka addini ya koya ba jama'a. Akwai namijin da daga an samu matsala gidan uwayen shi kawai zai je ya faɗa. Sannan gidan uwayen shi za su riƙe wannan mace a cikin zuciya, su riƙa kallon ba mutum ne ya kirki ba ce. La'alla kuma matsala ce wadda ana iya daidaita ta. Mu yi haƙuri da juna yan uwa. Allah ya ce inna Allah kana aliman khabira. Lalle Allah maɗaukakin sarki yana da cikakken ilimi, sannan yana da labari akan abin da yake wakana. Jama'a, idan aka yi wannan abubuwa na uku abin ya gagara, sai Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Za a je mataki na huɗu. An ba da dama a rabu. Rabuwa addini ce. Sura ta musamman a Ƙur'ani, suratu talaq. Me talaq jama'a? Saki. Ba laihi in ka ji gashi dan uwa, kaga abun ya gagara, ka sake ta ita wannan mata. Sannan ita ma mata idan da larura, inda larura, saboda manzo Allah ya ce matar da ta nemi saki in dai babu wani larura to haramun ne ta shiga aljanna. Amma in akwai larura jama'a, ba laihi, mata za ta iya cewa ba na yin aure, wanda shine ake kira khulu'i. Za a nema ta rama ma mijin duk abin da ya mallaka mata na sadaki da sauransu. To Allah ya ce a mataki na huɗu, wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Kai ko da Allah ya kadarta sun rabu, to sai Allah ya ba kowa raban shi. Ku rabu tunda abin ya gagara, ba cin mutunci, ba walakanci, a cikin mutunci, cikin asiri, tunda an zo an zamna jama'a, ku kuka ga dama. Amma yau in an samu matsala, me yasa al'umma za ta ji duk irin matsalolinka a rayuwa? Me yasa na kawo wannan bayanai yan uwa? Saboda yau muna cikin wata al'umma, in ka ji aure a wannan al'umma tamu za ka yi mamaki. Sannan matsalolin aure wallahi za su tada ma bawa hankali, saboda wasu ababe ne wanda za ka ce an cire addini a ciki. Ashe yan uwa masu daraja, addini ya karantar da mu hanyoyin da ake bi lokacin da aka samu matsala. Karka walakanta ta, kar ka ci mutuncinta, bi ta a hankali. Da abin da addini ya koya ka bi, za a zama lafiya. Ki yi haƙuri baiwar Allah, zaman aure ba walakanci ba ne, ba zaman kasuwa ba ne. Wannan miji shine mutuncinki, shine sirrinki a rayuwa. Wani abin mamaki jama'a, mace in mi ta zama, wallahi ba za ta iya wadatuwa da aure ba. In mi kika zama a rayuwa, Allah sa ki mallaki gidaje, ki mallaki matsayi a rayuwa, kina buƙatuwa zuwa ga wannan aure. To shine da yawa daga cikin mata a yau suka gagar su gane haka. Wata tana tunanin wai in na bar gidan nashi ma sai in yi wani aure. Nawa suka yaudari da irin wannan tunani yan uwa? Karshe an je an yi aure, sai ka ji aure 10. Mace ce bata wuce shekara 30 ba ko 40, aure biyar, shidda, amma wanda zai aure ta a gaba namiji ne kuma. Mu yi haƙuri da juna, mu kyautata, mu san da Allah yana kallon mu yan uwa. Mu bi abin da addini ya karantar da mu don mu zamana lahiya. Daga radda muka bar addini fa, wallahi dole mu sha wahala a rayuwa. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.